Ba da jimawa ba ne Manjo Janar Bello Idris Wara ya kama aiki a matsayin sabon kwamandan sintirin Fansar Yamma da ke kula da yankin Arewa maso Yamma da wani ɓangare na Arewa ta Tsakiya, wadda ke da helkwata a nan Gusau. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya karɓi baƙuncin sabon kwamandan da 'yan tawagarsa a fadar gwamnatin jihar ke nan Gusau, ya ce gwamnatin sa ta ƙara azama wajen agazawa jami'an tsaro a faɗi tashinsu na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar jihar Zamfara. Gwamnan ya mace biyar daga cikin motocin nan masu sulke da aka fi sani da mai kunkuru guda 30 da gwamnatin jiha ta yi oda don ƙarfafawa jami'an tsaro sun iso jihar nan, yayin da ake sa ran isowar sauran nan gaba kaɗan.
Na saurari jawabin su, kuma ni ma na yi jawabi, kuma da ikon Allah za mu kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ke addabar mu a wannan jiha tamu, insha Allah.
Sabon kwamandan sintirin Fansar Yamma, Manjo Janar Bello Idris Wara, ya ce jagorancinsa ya sake fasali tare da kawo wasu sabbin sauye-sauye don inganta wannan sintiri da manufar kakkaɓe 'yan ta'adda daga wannan yanki. Janar Wara, wanda ya nanata cewar sintirin zai baiwa jihar Zamfara fifikon gaske a matsayin ta na helikwatar 'yan bindiga da 'yan ta'adda a wannan yanki, ya nemi ci gaba da samun goyon baya da agajin gwamnati da al'ummar jihar don samun cikakken nasara. Sabon kwamandan sintirin Fansar Yamman, Manjo Janar Bello Idris Wara, wanda ɗan asalin jihar Kebbi ne, ya dai gaji tsohon kwamanda Manjo Janar Oluyinka Soyele, wanda ya murabus daga aiki a makonnin baya. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.